من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والدلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mune muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Muna fata Allah ya haɗa mu cikin amincinsa gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ran maka ce ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Tazarci.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟
Yanzu akwai kariya.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Gaba dai. Kama
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Ka kawo. Dama mun tsaya wurin magana Asi bin Wa'il da shi da Khabbab bin al-Art, abin da ya gudana tsakaninsu. Asi bin Wa'il wani bajimin kafiri ne.
Wanda yana cikin waɗanda suka kuntata ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Makka. Khabbab bin al-Art shi kuma ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yi ma Asi bin Wa'il aiki, jingar ba biya ba, sai ta zamo bashi. Bayan Habbabu bin Arti shi ya zama musulmi, ya zo karɓar haƙƙinsa a wurin Asi bin Wa'il. To nan ne Asi bin Wa'il yake cika baki da shi Habbabu bin Arti yake cewa, ka biya ni haƙƙina, bashi na da nake bin ka da ne maka aiki, ka biya ni. Sai Asi bin Wa'il ya buɗe baki ya ce, ni ba zan biya ka ba sai za ka kafirce ma Muhammadu. Ya ce, ni ko ba zan kafirce ma Muhammadu ba, sai dai in barka in ka mutu an tayar da kai ranar kiyama ka biya ni. Sai Asi bin Wa'il cikin izgili yake cewa, ni yanzu in nan mutu za a tayar da ni? Wai yanzu in nan mutu za a tayar da ni? To ko da za a tayar da ni lahiran ma in an tai sai an bani kuɗi da dukiya. To shine Allah ya mai raga-raga, ya nuna mai shaci faɗe ne ya yi, abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, kuma ranar kiyama zai tashi tsirara ba komi tattare da shi, bale ma hayyate da kuɗi, babu ɗiya, babu kuɗi, ba wani wanda zai agaza masa, daga shi sai aikin da ya aikata. Shine nan muka kwana cewa wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda, za mu gadar da shi ga maganar da ya yi, maganar da yi muguwan magana, to za mu gadan mai mugun abu a kanta. Wa narisuhu ma ya ƙulu kuma wa ya'tina farda, zai zo mana shi kadai ranar kiyama ba tare da kowa ba. Kamar yadda alaran ya ja mana aya mun faɗa cewa kowa zai je tsirara, babu wanda zai je da wani kamfai, kowa zai tashi tsirara a gaban Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ne farkon wanda za a ɗauko sutura a bani in rufe gabana, amma bayan shi kowa zai tashi tsirara ne. Don haka ina batun ka tai da kuɗi ko wasu mutane, don haka kowa zai zo shi kaɗa, zai zo shi kaɗai. Yadda ka zo, yadda mahaifiyarka ta haife ka, yadda mahaifiyarki ta haife ki, haka za ki tashi gaban Allah, haka zan tashi gaban Allah, haka za ku tashi gaban Allah, haka za mu tashi gaban Allah. Ba mai wata dubara, babu wani abu gaba da baya sai yadda Allah ya so. Allah kada ka kunyatar da mu a wannan ranar. Allah kakka kunyatar da mu a wannan ranar. Sai Allah ya ce wa takhadhu min dunillahi aliha. Su masu bautar gumuka sun riƙi wani Allah alloli abin bauta, liyakunu lahum izza, dan su zamo musu masu ba su kariya daga shiga wuta. Su kafin ran Makka, mushrikai can na Makka ɗin da sun yadda da Allahn, akwai Allahn, amma abin da suke gani ai bai kamata a riƙe Allahn shi kaɗai ba, dole ne ka samu wasu wa'yanda kan riƙe, wa'yanda za su yi maka jagora zuwa ka kai wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Inda suka ƙara ɓacewa kenan, suna ganin gumukan da suka sassaƙa da itace, gunkin da kai ka saro shi ga uwatai bai hana ka saro shi ba, ka saro shi, ka raba shi da uwatai, ka zo da shi, ka zauna, ka sassaƙa, ka hidda baki, ka hidda hanci, ka hidda ido, ka hidda hannu, ka hidda ƙawahu, ka yi komi, sannan ka yi mai inda zaka jingina shi, duk bai ce ma uffan ba, kana ta sassaƙa tai, kana sara nai, bai yi komai ba, ka ɗauko mai, ka ɗauko zuma, an ka shahe, aka gyara, aka yi polish, aka je aka aje shi, kuma ka dawo ka ce wai wannan shine abin bautarka, kuma shine zai cece ka ranar kiyama, kuma wai shine zai zama wasiɗa tsakaninka da Allah, shine zai neman ma taimako a wurin Allah. Ai in kura na da maganin zawo da tawa kanta, da wannan iccen da ka sassaƙo yana iya magani, yana hana, yana iya ba da kariya, da bai bari kan rabo shi da uwa tai ba, da baka zo ka kaskanta shi ka walakanta shi ba, ka sassaƙe shi kai mai ɗai ɗai ɗai. Bale ma ko da mutum ne mai magana, in kai magana ba zai ji ba, in kan roƙai ba zai ji ba, bai iya cuta maka, bai iya amfanar da kai. Amma saboda bata shaidan ya shiga gabansu, sai suka ganin cewa wayannan gumukan suna taimakon su ranar kiyama. A wani wuri alaramma sai suka cewa, ina ganin ba in ban manta ba, a suratu Zumar, in ma na abuduhum illa liqaribuna.
ألا لله الدين الخالص.
والذين
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Allah ce ala, ku saurara ya ƴan uwa masu albarka, duk ku saurara ku ji wannan magana mai muhimmanci. Ala, Allah ce ku saurara, lillahi dinul khalis, Allah shi ɗai adda addini tsalkakakke. In zaki wa Allah bauta ki mai shi kaɗai. Duk wanda ya haɗa Allah da wani wurin bauta, Allah baya buƙata. Shi Allah bai buƙata, ba Allah bai buƙata kara, kake mai kara, bai buƙata kara, a'a baya buƙata. In dai ba shi ɗaya zaki wa bauta ba, zaki haɗa shi da wani ne, to da Allah ki bar abinki, Allah baya buƙata. Bai ce adadin mutane da yawa haka so ba, a'a ki zo ki wa Allah bauta ba ki ƙara mai komai. In ma ke lalacen ba ki ƙara ba ki rage Allah da komai. Dan haka in ke yi bautar ta ƙwarai, to ke daidai kanki kiwa. In kuma ke yi shilme, ke haɗa Allah da wani a wurin bautarki, Allah baya buƙata. Shi dai abun da ya baki umarni, in kina son ki samu ni'ima da karamci na shi ranar kiyama, to ki bauta mai shi kadai. Babu zuwa wurin yan cibbo, babu zuwa wurin bokaye, babu zuwa wurin yan duba, ba ke ba tsahi. Allah nan, Allah nan, Allah nan guda tak. Duk abin da ya same ki Allah ne, ki yi addu'a Allah ya yaye miki. Ala lillahi dinul khalis wallazina takazu min dunihi awliya, wa'anda suka riki wasu majibinta masoya bayan Allah, abin da suka cewa ma na abuduhum, ai mu ba muna bauta ma waɗanga gumakan ba ne dan wata matsala, dan zaman su wasu manya manyan alloli, a'a mu muna bauta musu ne li yuqarribuna ila Allah zulfa, dan su kusantar da mu ga Allah kusanta. Ba mu kai tsaye ba mu iya kusanta wurin Allah, amma in mun riƙe su za su ja mu su kai mu wurin Allah, su kusantar da mu ga Allah. Ai wannan iya kabbata kenan, sun yadda da akwai Allah na ƙwarai kuma sun aminta, amma su bauta ma Allah shi kadai shine zan rigima. Da haka wallazi wattakazu min dunillahi alihatan, sun riki koma bayan Allah wani abin bauta, liyakunu lahum izza, dan su zamo mataimaka, shufa'a, masu ba su ceto ranar kiyama. Wannan kuma su da waɗanda suka riƙa sun ɓace gaba ɗaya. Alaran maka ce mi gaba.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Allah ya ce kalla, a'a, duk wanda ya riki wani gunki ko wani mutum ko wata dabba ko wata ko rana ko tauraro ko wata aljaniya ko inna ko ɗan tsatsumbe ko hajin ruwa ko wace da kin riƙa kina bauta ma, Allah ya ce to sayakfuruna bi ibadatihim, ranar kiyama za su kafirce bautan nan da kika yi, watan da kika bauta dama zai ba za ku yi baran-baran, aljanan da kike bauta za ku yi baran-baran, aljanar da kike bauta za ku yi baran-baran, dan tsatsun benki za ku yi baran-baran, hajin ruwarki za ku yi baran-baran, innaki za ku yi baran-baran, kowa kin riƙa cikin aljannu za ku yi baran-baran, in kuma gunki ne wanda ki sassaka za ku yi baran-baran. Duk wanda kun ka riƙa, Allah ce ranar kiyama za ku yi baran-baran, za ku yi la'anceceniya. Ke ki ce ke bauta mai, ya ce wallahi ni babu ruwana, ba ni ke kasance kina bauta ma ba, kuma ban ce ki bauta min ba, don haka babu ni babu ke babu ruwana. Da haka sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda, kuma za su zamo maƙiya, za su zamo maƙiya gare su ranar kiyama. Abun nan da ke riƙa, gunkin da kai riƙa, ko aljanar da ke riƙa, ko wani dan tsatsun ko haji ruwa, ko inna, ko menene dai, ranar kiyama za ta zamo maƙiya gare ki, za ta ke ma za ki zamo maƙiya gare ta. Dan haka babu mai ceton wani, kuma duk ku gama la'anceceniya da zage-zage, Allah ya tattara ku gaba ɗaya tura cikin jahannama. Shi na wani wuri Allah ke cewa qala alladhina haqqa alaihimul qawlu rabbana haula alladhina agawayna agawaynahum kama gawayna tabarra'na ilayka.
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا، ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا
Tabarra'na.
كانوا إيانا يعبدون.
Kai Allah ramma, Allah sa innaka aljanna da babanka da nau da naku gaba ɗaya. Wa qala alladhina haqqa alaihim alqawl, wa'anda kalimatul azabi kenan, haqqa alaihim alqawl, alkalimatul azab, kalma ta shiga wadda shiga jahannama ya tabbata gare su, babu makawa la mahala. Rabbana, sai suka komo suna cewa ya ubangijinmu, ha'ula alladhina agawaina, waɗanga mutanen kubara'u manya-manya da gumuka da aljannu da duk wayanda aka bi, ha'ula alladhina agawaina, su suka batar da mu. Sai Allah ya ce to me kuka so a yi? Sai su ce agawainahum, ya Allah sun batar da mu, su ma a batar da su, a batar da su kama ga waina, sun batar da mu kamar ka batar da su, a batar da su kamar da suka batar da mu. Su ko wa'yanga da aka cewa su aka bauta ma, sai su ce a'a, tabarra'ana ilayka, wallahi mu Allah mun tsalkaka mun dawo gare ka, mu wallahi ma kanu iyana ya abuduna, ba mu suka bauta ma ba, ba mu ce su bauta muna ba, sun gan mu mun ce su bauta muna. Yanzu aljanar da kike bauta ma ke ganta? Ranar kiyama sai ta ce ke ganni? Dan tsatsun banki ke gan shi? Ce ke ganni? Ba ki ko gane ba. Ki ce na yi magana da kai, ce magana ba ki ganni ba, na tilasta ki, na riƙa ki, na ce ki bauta min. Tabarra'ana ilayka ma kanu iyana ya abudun, ba mu suka kasance suna bauta ma ba ya Allah. Ashe ya ku bayan Allah, ya uwayenmu masu daraja, masu kima, ku sani cewa duk wadda kibiya akan saban Allah, wadda ta koya miki zina, ta koya miki luwaɗi, ta koya miki lesbian, ta koya miki duk wani saban Allah, ranar kiyama ke da ita sai kun tsini ne nuwa kane a faɗa jahannama. Sai ke kire ta ga ta ki ce wance Allah ɗebe miki albarka, ke ki koya min zina, Allah isan min gare ki, Allah walakanta ki, Allah kaskanta ki. Ta kalla ta ce ƙarya kika yi, ban tilasta ki ba, ke ma Allah walakanta ki, Allah kaskanta ki. Wagga ta koya miki lesbian, dan yanzu an lalace har mata bin mata suka yi, dan lalacewa da tambada da kaskanci da tozarci. To a jimi, a jimi, wai mace ka auren mace, yau na ji mamaki. To aya aya, mace ce wake mace, wai dan lalaci, dan tambadewa. Kuma za a ga al'ummar musulmi suna irin wannan ɗabi'a, wai musulmai, ɗiyan musulmai, jikokin musulmai, wai ma kai sakkwatawan shehu, wai cikinsu a samu masu lesbian. Wai ita miji, wai mata gare ta, wai mata gare ta. Wai shi duk wanda Allah ce sai ya ta jahannama ko kaka sai ya ta jahannama kenan. Ya bayin Allah, ku ji tsoron Allah. Ya ku uwayenmu masu daraja, ku kula da tarbiyyar yayanku, ku kula da ɗabi'ar yayanku, ku kula da yadda yayanku suke zama, da yadda kuke hangowa. Ku zan sa musu ido, ba tuwo ɗaya kuke ba su ba, ba sutura ɗaya aka yi musu ba, ɗabi'unsu ku zan kallo, su waye ƙawayensu, su wane abokaninsu, ina suka zuwa in sun fita. Kina nan gida ke zaune ɗaya ki ta zan yan lesbian, an ɗaura mata aure da wata, an ɗaura mata ki aure da wata. To ranar kiyama duk wanda ka bari ya jagorance ka, ya jagorance ka akan wani saɓon Allah, kai da shi sai kun tsine ma juna albarka, kuma Allah ya tattara ku gaba ɗaya ya tura cikin jahannama. Ɗebewa albarka ta yi amfani, tsinewa ta yi amfani, waɗan ya yi amfani, babu, kuma duk Allah ya tattara ku ya kai ku jahannama. Ashe kada ki yadda, ba so ba ne, ba ƙauna ba ce, ba soyayya ba ce, duk wadda za ta aza ki ga hanya ta saɓan Allah, wallahi maki yake ce, ko ki gano ko kar ki gano, amma ran da za ki gano tabbacin abin, za ki gano cewa maki yake ce. Ta taho ta ce miki ke wagga lalura ba a yi haka nan, tashi tsaye. Wani irin tashi tsaye? Ta kai ki wurin boka, ta kai ki wurin mushriki, ki kafirta, a raba ki da addini, ranar kiyama ki dawwama ga jahannama. Wallahi ba a biki ki ba masoyi yake bace, maki yake ci.
Dan ranar kiyama sai kun yi la'anceceniya ke da ita, kuma da ƙarshe Allah ya ce duk a tura ku jahannama, babu makawa, da ke da ita babu wanda zai fita. Da haka mu yi taka tsantsan ga saɓon Allah, mu yi taka tsantsan ga jan wani zuwa ga saɓon Allah. Kuma wallahi kusan wani babban haɗari, idan ki koya ma wata saɓon Allah, ko ke mutu duk ta yi saɓon nan sai an kai miki lada zunubi. I'm sorry, afwan. In ki koya ma wata saɓon Allah, ko ke mutu duk ta yi saɓon Allah nan sai an kai miki zunubi, wallahi sai an kai miki. Kina cikin kabari, ke ki koya mata zina, bayan ke mutu duk ta yi zina, irin zunubin da za a bata iri ne za a baki. Kuma wallahi har ta daina zinan nan, har ta daina, har ta daina. In ke ki koya ma wata luwaɗi, ko ke mutu duk ta yi luwaɗi, yadda za a bata zunubi haka za a kai miki shi cikin kabarinki. Ke koya mata lesbian, ko ke mutu in ta yi sai an bata zunubi, ke ma sai an baki irin wanda an ka baki sai an kai miki kina can kabari. Continuous assessment ɗinki yana tahiya da zunubin da ke koyar da wannan. Wannan babu hasara ciki? Wallahi akwai hasara. Ke bari, in har ke ba ki jin tsoron shiga jahannama, in ke aminta da azaba Allah, in kina ganin ke ƙari kina ya ɗauka azaba Allah, kakki koya ma kowa laihi, kakki koya ma kowa. In ba ki jin tsoron Allah, kina ganin kina iya juriya da azaba Allah, i abinki ke ɗai, kakki gwada ma kowa. Kan laihin wani ya shahe ki, naki ɗai ki ɗauka. In an ka tai a ƙone ki, naki ɗai na, naki ɗai na, ba na kowa ba. Amma ki tai kiyama, ga naki karan itace, ga na wasu, ga na wasu, ga na wasu, ga na wasu. Ke yi sata, ke koya ma wasu sata. Kina zina, ke koya ma wasu zina. Kina lesbian, ke koya ma wasu lesbian. Luwaɗi, ke koya ma wasu luwaɗi. Annamimanci, ke koya ma wasu. Duk ina za ki da wanga bala'in da wanga masiba? Ina za ki da su? Saboda mi? Duk wanda ya ja wani ya aza shi akan aiki, in alkhairi ne, to ko ka mutu in ya aikata alkhairi sai an baka lada. In ko zunubi ne, sai an baka zunubi. Addalu alal khairi ka fa'ilihi. Wanda ya aza wani akan aikin alkhairi kamar shi yayi. Ina fata kun gane, kamar shi yayi me? Kamar shi yayi. Kuma wanda ya aza mutum ga mugun aiki, ya aza mutum ga mugun aiki, to kai da shi duk ɗaya kuke. In an ba shi zunubi tiriliyon guda, ke ma sai an baki tiriliyon guda. Man yashfa shafa'atan hasanatan.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها.
Wanda bai mai kyau ba.
ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها. وكان الله على كل شيء مقيتا.
Da haka in ki aza, ki hito da wani aikin alkhairi, ki koya ma wasu, to Allah ce za a dinga baki lada. Duk wanda ya aikata wannan aikin alkhairin, bayan naki za a baki lada. In ko ki hito da mugun aiki, abunda ba na kware ba, wasu suka koya gare ki, ki koya ma wasu, duk sanda sun kai wannan mugun aikin, yadda za a ba su zunubi haka za a baki zunubi. Allah ka ba mu ikon yin aikin alkhairi, ka ba mu ikon koya ma 'yan uwa aikin alkhairi. Allah ka nisantar da mu da sabonka da duk abin da ba na kware ba, ya Allah. Da haka wattakazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum idza. Allah ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Za su zamo makiya, za su zamo kiyoshi gare su ranar kiyama, suna ƙiyayyar juna, da wanda aka bauta da wanda ya bauta, wanda aka wa bautar da wanda ya bautat. Kenan al'abidu wal ma'bud, wanda aka bauta da wanda ya bautar. Ana nan maka ce min.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Alam tara, Allah ya ce ‘yan uwa baki gani ba? Alam tara, ashe baki gani ba?
Anna arsalna shayatina, Allah ce mu muka aika shaidannu. Kun san shaidannun kala kala ne, akwai shayadinul jinni, akwai shayadinul insi. To shaidan na mutum ma yahi bala'i. Na mutum yahi me? Wallahi yahi bala'i. E, ke ga in kina da kawa shaidaniya, wallahi ta yi shaidan bala'i gare ki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ai wancan shaidan baki gani ne ko kina gani ne? Yana tawa wurin ki sai dai ita miki wasawasi, ke ki kaza, wasawasi ne zai yi. Amma ita shaidani yake da kike tare da ita a bike ki, in tattaho za ku zauna ku yi awa ɗaya kuna hira, ta yi ta kwaɗaita miki, ai ke baki gane ba, ke ba wani abu na ba, da an yi a tuba, shin mi an mi, ai ɗaya rana tsawuta, ke ba ƙauya kike, wallahi ba ki ganewa, ke ana Allah ki ga hanya, ke yanzu an wuce wannan, yanzu ba yayin ka zaga yan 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 abin da ya kaza ya kaza, duk sai ta jayo hankalinki. Tun baki sauraren ta hakki kama me saurare. In ta ga taurin kanki yayi yawa, in ta ta yo baɗala ta samo, sai ta dinga dan miki, ta dinga dan miki. Kila baki da babban waya, sai ta ce wai ke irin ki baki da babban waya, ai an wuce wannan. A ba ajin kina ba wallahi, ke kiso to ni a zan yi banda kuɗi, ce wallahi ke kiso, na rance da Allah ke kiso, yau in kiso kina mallakar waya in ta wuce 100,000 ana baki ita. Ta ce a'a zan yi, baba na bai da kuɗin sai min, in na ta ba ta rukun ke to Allah ana, in dai ke yadda ni yau wallahi ana kawo miki waya. Wa gabar zan bala'i da musiba ba ke ko dan a kawo miki waya, dan a kawo waya ki ce shin wancan a'a za a yi, ta ce tsaya ki jiya, wallahi akwai wanda zan haɗa ki da shi, bana ya ci ki, bana ya ci ki. In ke yadda yanzu ana bugawa a kawo miki waya an jima cikin kwalinta kar sabuwa dal, bana ya ci ki, bana ya ci ki, bana ya ci ki. Ke ga wannan ta zan bala'i. Sai Allah ya ce ba ku gani ba anna arsalna shayatina, mu ne muka aiko shaidannu alal kafirina akan kafirai, ta'uzzuhum azza, suna ingiza su wurin saban Allah, suna ta tura su, suna ingiza su, sai su ji in za su saban Allah wani irin ƙarfi suke ji ma, ba su jin kasala. Shaidannu na tura su a wurin saban Allah, su saba ma Allah, su yi zina, su yi luwaɗi, su yi lesbian, su yi shirka, su yi kashin mutane, annamimanci, a yi giba, a yi sata, a yi zalunci, komi. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza. Sai Allah ya ce min
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fala ta'jal alaihim, kada kai gaugawa, dan sun zama masu saban Allah, suna abin da suka ga dama, suna kafirci bayan ƙasa. Allah ya ce kakka yi gaugawa a halaka su dan ka samu hutu. Kun san shi mai da'awa, mai bin umarnin Allah, kullum abin da ka bakanta mai rai saban Allah, ya ga ana saban Allah, abun bakanta mai rayuwa yake, ba ya jin daɗi. Sai Allah yake ce ma annabi ka bar gaugawa, yi haƙuri, inna ma na'uddu lahum adda, muna ƙididdige musu kwanaki ne da darairai wanda da sun ƙare za su haɗu da mu, za mu yi musu azaba. Kun san wani abu? Duk yadda kin lalace, Allah bai rage miki kwanakin da ya ɗobo miki, ba ya ragewa. Duk yadda kan lalace, Allah bai rage maka kwanakin da ya ɗobo maka, amma in ya ga dama yana iya ƙara maka. Kuna fahimta? In ya ga dama yana iya ƙarawa, amma bai rage miki in ya ga dama. Saboda mi? Malamai sun ce in Allah ya ga dama yana iya ƙara ma mutum shekaru, kuma sun kawo hujja cewa Allah makana tunuwa
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Allah ya ce yamhullahu ma yasha, Allah yana goge abin da ya so, dan wuri ne lauhil mahfuz yake. Ya rubuta awwal Adam zai yi shekara 50, cikin ganin dama ta sai ce na ƙara mai 40, sun zanta sai kenan ko? Sai a je a goge 50 ɗin nan, sai ce a goge 50 ɗin nan a sa 90, kuma ta tabbatu ba mai magana. Ko akwai mai magana? Akwai mai cewa a'a? Yamhullahu ma yasha, Allah yana goge abin da ya so, wa yuthbit ko wa yuthabbit, ya tabbatar kuma abin da ya so ya tabbatarwa. In 50 ɗin nan da ya ɗobo min, in bai ga dama bai ce 50 ɗin nan su kenan iyaka abin da za a yi kenan.
Don haka Allah yana yadda ya ga dama. Ya ce kada ka yi gaugawa, inna ma na'uddu lahum adda, ai al'ayyamu wal layali, muna ƙididdiga musu yininnuka da darerai ne. Saboda mi? Kullum mutum ya tashi, wace rana ce? Allah ce yau mana hashirul muttaqina, ranar da za mu tara masu jin tsoron Allah, za mu tara su tarawa ta karamci, ta girmamawa. Yau mana hashirul muttaqina ila rahmani wabda, zuwa ga Allah mai rahama, jama'a jama'a, za mu je da su jama'a jama'a, yanki yanki, department department, su ma masu imanin cikin karramawa, a zo da waɗanga su je su ga, a zo wurin su su ƙare, a jayi wa'annan, a jayi wa'annan, wabda jama'atan jama'atan, za a zo da su kuma cikin tarawa ta mutunci da karramawa. Yau mana shirul muttaqina ila rahmani wabda. Yan uwan kuma fa.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Allah ya ce su ko mujrimai masu saban Allah za mu kora su, mu gargada su korawa gargadawa zuwa jahannama. Kun san da aka kora shanu babu tausayi, a gargada ita turawa, haka za a wa masaba Allah ranar kiyama, haka za a gargada su zuwa jahannama. Mala'iku ne musu tsawa, suna bugun su, ana tura su, ana bugun su, amma masu imani cikin mutunta da karrama za su zo wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wurda. Allah ya ce mi?
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
La yamlikuna shafa'a, babu wanda adda ikon wani ceto, ceto ranar kiyama, babu mai ikon yin ceto sai wanda Allah ya ga dama ya ce ya ceto. Kuma cikin sharaɗi, illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wanda ya riƙe alƙawali tsakani ne da Allah subhanahu wataala. Sanda kice la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wannan alƙawali ne, ina fatar an gane. Kuma kin riƙe kalmar, kin yi aiki da abin da la ilaha illallah tabba da umarni. Saboda in kice la ilaha illallah, ke ce daga yau babu wani abu wanda zaki a matsayin bauta sai wanda Allah ya ba da umarni. La ilaha, ba abin bauta illallah sai Allah shi kadai. Don haka aurenki, ya Allah ce ayi aure, kuna ji ai. Ke aihu, ya Allah ce ai suna, ya ce ai. Za ki aurar da ɗiyarki, ya Allah ya ce ayi. Za ki aurar da ɗanki, ya Allah ya ce ayi. Za ki sa hijabi, ya Allah ya ce ayi. Za ki yi sallah, ya ce ayi. Arwalla, ya ce ayi. Zamantakewaki, ya ce ayi. Da mai gidanki, ya ce ayi. Da maƙotanki, ya ce ayi. Kasuwancinki, ya ce ayi. Hulɗarki da jama'a, ya ce ayi. Kwancinki, ya ce ayi. Zuwa yocenki, ya ce ayi. Duk abin da za ki sai ke binciko ya Allah ya ce ayi. Shi a cikakkat illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Kice kuma kice la ilaha illallah muhammadur rasulullah, shi kuma kice ke da duk abun da ya ce aikata haka zaki, yadda ya aikata nan kuma haka zaki aikatawa. Yau ku kalla ku gani, ya ku uwayenmu masu albarka, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙari ku rage wasu ababe da ba cikin addini ba a cikin aurarrakin ku da na ɗiyanku da cikin haihuwar da kuke yi, bike-biken da ake yi, ku rage ababen da babu dole, shari'a bata ce ba, don ku samu sauƙi a rayuwa kuma ku samu koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi akwai ciwo har dai irin halin da ake ciki yanzu, ko da ai yanzu jiki ya da jiko, jiki magayi ko jiki jiki, ai an ba wata da ya dole yanzu. Eh, an bari yanzu za a ga ai ba ko ina na za a yi aure a kai buhun Dangote biyar ba, maddiya'i a kai mana. Kai, Tinubu ya yi bugu da yawa, kaji a kai buhun Dangote biyar. Eh, wani ma ya sa yana za a aunawa ko wallahi wani ya sa yana za a auna a ce to ga ta nan dai mata dai mun baka tai ku ta yi, mu ko mu tai mu ta yi da kannanta. Dama Allah bai ce ku yi ba, annabi bai ce ba, ga mustati ina an kai wannan maga, amma mun ɗauko jidalin mun aza da gidan mijin da gidan mata, kowa kan da a gama ya ce wayyo Allah. Ya ɓoye ɗaya ta akai, wallahi ya ɓoye ɗaya ta akai. An ci bashi, an ci bashi, an ci bashi, an ci bashi, a taho amarya ta ɗau ciki.
Ba a biya bashi ba, ana wata 9 an yar in yar an aihu, gashi gida haya, haya ta ƙare, bai biya bashin aure ba, ga haihuwa an yi wani sabon lehe, wai can da daɗi ya yi musu yawa, wacewa aka yi har sai ka yanke sa, amma can da daɗi ya yi yawa, wai sai an yanke sa, wai sa shi ne kan yi a haɗa da rago aka magana. Ai da ke ji mai yanke sa akwai rago, to daɗi na yi yawa. A yanzu ba batun sa aka yi ba, in dai ki samu ya tunke ki da bunsuru, alhamdulillah. Ah, wallahi godiya malama, i godiya. To a rage ababen da ba dole ba, sai mu samu sauƙi. Duk lokacin da kuka tsananta lalura aure, to kun sa ita ko zina ta yi arha. Zina ta yi me? Ta yi arha. Ɗiyarki na son aure, an kawo hitina, ke an taho babu gado, kuma an ce sai an samu gado. Sa auren gaɗe akai ana ɗagawa, yau a sa a koma ɗagawa, mi babu jarkan mai, an sake ɗagawa, an samu jarkan mai guda, kuma an sake ɗagawa, ba a samu ta manja ba, an sake ɗagawa, ba a sai man shanu ba, an sake ɗagawa, babu ledar ƙasa, an sake ɗagawa, babu, babu, babu. Yaushe za mu yi ta ga wahala? Mu sassauta makanunmu, mu bi shari'a sai mu huta. Ke abin da tun warko ɗiyanmu haka so, ɗiyanku ne ka so. To mu ba abun da ya sauwaƙu za mu yi maka, ka yi abun da za ka iya yi. Tuwahi in kawwa matarka, matarka kawwa. Kuma ce na maganar matarka kawwa. In kana iya sai wata duk tuwahin Sokoto ka sai mata, sai mata, matarka ce, kai za ta wa kwalliya. To yanzu an lalata abin. Idan mutum ya yo lehe, ya yo nan tuwahin, ya yo kaya, shi ko in ba kai mai gara ba, to auren nan wa in ba Allah ya yi ceto ba, suna ne marigayi. Suna ne mi? Suna ne marigayi. Ko bai yi magana ba, ‘yan uwa ne, yannai ne mata da ƙannai ne mata, har da in akwai turmi, ko daka aka yi sai a dinga yi mata waƙa da turmi. Wannan auren hasara ba mu gane shi ba mu kan. Komi mun kai amma an ga haka nan, komi mun kai mu kan shu mu abu tambaɗe lalace. To ana yi haka, ai to a ce in ta yi magana cikin da Allah da ba mu da Allah. Ai mu muna magana da 'yan mutunci, sai ki ce mu 'yan mutunci muka magana da su, wai ita ba 'yan mutunci dan bata kawo gara ba. Wai ba 'yan mutunci dan bata kawo gara ba. Auren daga nan ba Allah ka ce to ba, sai auren ya mutu. Da a kama mata hode da gori ga abin da ma anzalallahu biha min sultan. Kuma layinku na ba layinmu ba ne mu maza, ku yi haƙuri. Ba layinmu ba ne, layinku ne. Wallahi ku yi haƙuri, uwayenmu layinku ne. Dan mai yawa wurin lalura aure kuna a jagorori. Ko mijin ya ce ba a yi sai ke yi, ki ce billahi lazi ba a wannan kunya. Ina, ina. To wata rana ko wallahi sai an yi ta. Wallahi wata rana ko sai an yi ta. In ko ba haka ba za a yi ta ɗage auren nan. Za a yi ta ɗagewa. To mu dawo mu bi shari'a. Sassauta abin da ya sawwaku za mu yi, abin da muka iyawa za mu yi, abin da ka yi matarka kawwa. Shi miji dan yawa mata ta tuwahi ya to yayi gori sauna na. Sauna ne. Dan shi aka ce masa sutura. To shi ko abin da yayo ka a ce yayi kaɗan. Dan nan na matsalar take. Sai ya yi duk abin da ya yi ƙoƙari ya kawo sai a zube, sai a ga an kalli abin walakance. Mina na wanga. Akwati nawa? A'a walla. Abu wanga ba mu ga abin, babu kaza, babu kaza. A'a walla, wallahi da sake. Da sake mi? Ke sai da ya samu wannan abin. Don Allah kun sai da ya samu. Ya ci bashi, ya sha wahala, ya sha rana, ya sha ruwa, ya sha jahi, an tura, ya tura, ya yi bakin ciki, an yi, an yi. Shi dai ya ga dai ya kawo, kuma an kawo an walakanta, an ce ma ƴan uwa ne tun suna nan, wallahi waɗanga kaya kan ba su yi ba, ai akwai matsala, ni a ciki babu, ai wanga duk a tahin nan ga ƴan ƙanana na, ban ga babu lesi, babu yadi, babu na kaza, babu kaza, wurin takalmi, babu kaza, babu sarƙar kaza, babu auro, babu, babu, babu. Don Allah ba a son mugun tone-tone, ko ke an kawo tone-tone, wallahi sai an kan miki. Wallahi sai an kan miki. Shin tuwahin dai yore suna sayuwa? Suna sayuwa. Don Allah ku bashi mata ta can su te su ta yi. Iyakakki kun ba ku iya yi mai alkhairin da kun kai niyyar yi saboda ya haka nan ba sai kun yi surutu ba. Ku rage abinku. Ke tanadi buhun Dangote 10, to in kina iya kai mai biyu in kina iya, in ba ba ki iyawa riƙe abinki.
Iyakata annan, ba sai an ci zarafin juna ba, mutunci ya zube tun kamin ba ta ko ina ba. Da haka ya bayin Allah, duk abin da ba dole ba, mu yi ƙoƙari mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin rayuwarmu gaba ɗai, addinin mu gaba ɗai. Da haka Allah mu wace ayata muke? Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wurda. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Shina muka magana na cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Da haka ya bayin Allah, ku yi muna alƙawalin cewa daga yanzu duk auren da za ku yi bayan sallah za a yi auren sunna ne. In na ce sunna, yadda sunna ta koyar. A'a, na ji kun shiru, kun yi shiru. A ba su yi alƙawali ba, ba su iya alƙawali yayi. Malali kaji sun ki alƙawali wai. Ba ku sassautawa. To Allah ka sassauta muna. Tunda ba ku sassauta muna, Allah ka ba mu kuɗi duk abin da kuka so mu yi. Iyakata na an wuce wurin ko? Allah ka hore muna. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Dan haka babu wanda ya mallaki adda damar ceto. Dama ceto ranar kiyama ya kasu kashi. Akwai wanda Allah zai yi, akwai wanda manzanni za su yi, akwai wanda salihai bayin Allah za su yi. Kai akwai ceton da ma Suratu Baqara da Ali Imrana za su yi. Suratu Baqara da Ali Imrana za su yi. Don haka ceto kala-kala ne, amma babu wanda zai yi ceton sai wanda Allah ya ba dama. Kan mutum ya to ya ce miki ke ita sharholiyar ki zan cece ki ranar kiyama, wallahi ko shi bai san inda zai na ba. Dan mi? Babu wanda zai ceto sai Allah ya ce ya ceto. Alaramma ɗauko ta za ka yi ko kursi ko guncewa za ka yi, duk yadda ya maka dama dai.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
To mu tai.
لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Ya isa. Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wa zai yi ceto ranar kiyama wurin Allah in ba da umarnin Allah ba? Babu. Manzanni da za su yi ceto Allah zai ba su dama. Annabawa Allah zai ba su dama. Sauran mutane na gari Allah na zai ce wane yanzu kamar alaramma gashi. Sai Allah ya kire ce alaramma ka haddace Qur'ani duniya, ya hana ma bacci, ya hana ma hirar banza, da rana da dare karatun Qur'ani kake yi. To cikin danginka wa'inda sun cancanta mu sa su jahannama, sai Allah ya ba shi dama ya ceto mutum 70. Mutum nawa? Don Allah ki ƙoƙari ki haddace Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutum 70 a ce ya ceto su, sai kaga ɗaya ya taho tinka tinka, hito hito, taso taso, hito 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 hito, sai ya tara su gaba ɗaya ya ce Allah ga su. Allah ya ce aje a yi musu wanka da wasu ruwa na aljanna, ruwan da za a dan saboda sun wuta ta taɓe su suna da matsala. Yanzu za a je a yi musu wanka da ruwa na kun fayakun wanda za su dawo fresh, suna dawo fresh. Sai Allah ya ce kowa a tai a kai shi gida ne na aljanna. Yanzu asalin wayo ceto? A'a. Wai ceto asali? A'a. Allah ya ceto asali, amma wa an ka tura yo ceton? Alaramma. Yanzu su wace ce su? Alaramma ya cece su, amma shi alaramma ba shi dama. Ita wai ceton asali kenan. Qul lillahi shafa'atu jami'a, alaramma faɗa musu.
قل لله الشفاعة جميعا.
Mun ji wannan.
له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faɗa musu qul lillahi shafa'atu jami'a, ce musu duk ceto yana hannun Allah ne. Duk wanda zai ceton sai Allah ya ce mai taika ceto. Babu wanda ka yin gaban kai ne wai dan ya isa dai sai ya to ya ce bari in ta yin ceto. A'a, sai in Allah ya ga dama ne ya karrama ka sai ya ce wane te ka cece wance da wance da wance da wane da wane da wane da wane. Ai ko nan duniya ana irin wannan. An kama wani an kai shi police station, Kila babanku bai iya zuwa, sai ya kira babban wanku, sai ya ce an huga 3,000, te kai musu ka hito da wani. Wata ya taho da wancan, amma wai ceton asali kuma don baba ya yi. Kun fahimci wannan maganar? To haka kiyama take. Kan wanda ya ruɗe ki ya ce miki yana ceton ki ranar kiyama, wallahi ko shi bai san ta kai ne ba, ko shi bai san ta kai ne ba. Ya Allah, ka samu cikin bayanka da za su samu ceto ranar kiyama. Ya Allah, ka samu cikin bayanka da za su samu ceto ranar kiyama. Allah, duk huskar da a wurin ga Allah ka sa ta aljanna. Allah, duk huskar da a wurin ga Allah kakka sa ta ga wuta dan dai bakin ciki. Ya Allah, Allah kai mana jagora, Allah ka gafarta mana. Allah rama kace mi?
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا.
To mun shiga wani kaset kuma, episode ko? Mallan ce in ce episode wai kun yi gane mu yanzu dan zamani ne, kun yi gane wannan wai. Mun shigo wata sarƙa kuma na wayanda ba su yarda da Allah ba, ko kuma sun yarda da Allah amma suna ganin Allah yana da ɗa. Allah yana da me? Yana da ɗa. Ta'ala Allahu an zalik. Shine Allah yake faɗa mana cewa wa qalu takhadha ar-rahmanu walada, suka ce Allah yana da ɗa. Ai Isa alaihi salam yana cikin waɗanda suka ce ɗan Allah ne. Uzairu shi ma yana cikin wanda aka ce ɗan Allah ne. Alaramma, wa qalatil yahudu.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Tafsirin mu na bara mun yi magana waye Uzairu, mun kawo maganat. Wa qalatin nasara, su ko nasarawa kiristoci suka ce Masihu bunullah, Isa ɗan Maryam ɗan Allah ne. Shi ma mun yi magana ta bara. To kun ga sun ce Allah yana da ɗa, Allah bai da ɗa. Saboda mi? Wasu ayoyi da Allah ya gwada ya aza ga wayannan bayan Allah, sai suka ɗauki cewa ai su ma ‘'ya'yan Allah ne. To wannan magana kafirci ce, wannan magana kafirci ce. Allah bai da ɗa. To in an ce Allah na da ɗa, wace ta amma ta tai? Wa mata Allah? Mata Allah akwai ta? Namiji na haihuwa bai da mata? Ko mace da ka haihuwa ba ta haihuwa babu namiji ai, bale namiji da bai haihuwa. To shi Allah shi yayi kowa. Yanzu da namiji zai to ya zauna ya ce bai aure, kuma ya ce son yake ya samu ɗiya, maganar nan gaskiya ce? Wallahi ba gaskiya ba ce. To shi na Allah ka ta mamakin su, ya za su jingina ma Allah ɗa? Shi na Allah ce badi'us samawati wal ard.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ce badi'us samawati wal ard, wanda ya kagi sammai da kasai, bai gani ga kowa ba, shi ya kaga abinsa. Anna yakunu lahu walad, ta yaya za a ce yana da ɗa? Walam takun lahu sahiba, bai da mata, ya za a yi? Wa khalaqa kulla shay'in, kuma shi ya halicci komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, shi kuma akan komi mai iko ne, masani ne. Alim ya san komi, akan komi masani ne. Dan haka wa qalu takhadha ar-rahmanu walada, suka ce mai rahama ya riƙi ɗa. Sai Allah ce laqad ji'tum shay'an, sun zo da wani abu abin ƙi, kuma abun ƙin nan mai girma, munkaran aziman, abun ƙi mai girma. Laqad ji'tum shay'an idda. Idan an ce Allah mai rahama yana da ɗa, wannan waɗin kalmar da sama da ƙasa sai sun yi kamar su tsatsage saboda wannan matsalar. Shine Allah ce mi?
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Takadu samawatu wal ardu ko? Allah ya ce sama da ƙasa sun yi kusa su tsage, su faffashe, Su yanke. Wa takhirul jibalu hadda, duwar watsu su roshe, komi girman duci ya roshe, ya roshe, ya fado. Saboda mi? An da'aw lir rahmani walada, dan an ce Allah yana da ɗa. Yanzu ku kalla, ku kalli ƙarin sama, kun taba jin ta cage? Kun taba ji? Ku ji ƙasa ga yadda muka yi mata, mu yi gina, mu sheƙa, duk abin da muka yi mu yi, ba taɓa ce mana a'a ba. Amma idan an ka ce Allah na da ɗa, sai sun jijjiga kamar su hoshi saboda nauyin abin. Ba yau Sunday ba, ba yau Sunday ba. Yanzu cocina cocina ana ce ana cewa Allah na da ɗa, ana ce ana cewa Allah na da ɗa. To faɗin wannan kalmar, sama za ta yi kusa ta cage da ƙasa, duwar watsu su roshe. An da'aw lir rahmani walada, dan an ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lir rahmani
أن دعوا للرحمن ولدا.
Dan sun ce Allah yana da ɗa.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Ya ce ai bai yiwa ga Allah mai rahama ya riƙe ɗa. To dan ɗan yayi mami. Ni da ke da muke da buƙata da rauni, muka son ɗiya. Dan in ni kasa ya taimakan, in ki kasa ya taimake ki, in nan mutu yi mai addu'a, in na aza shi ga hanyar ƙwarai, in kin mutu in ki aza shi ga hanyar ƙwarai yi miki addu'a. To shi Allah mi ka buƙata ga wannan? A baya buƙata. Wa ma yanbaghi lirrahmani, bai yiwa ga Allah mai rahama an yattakiza walada. A to shi wa Allah komi nashi ne. To mi zai yi da ɗa? Yanzu ke kina son ɗiya ne dan an taɓa ki ɗiyanki su taho, in ba ki da su nemo su kawo miki. To shi Allah duk duniyar da abin da a cikin ta nashi ne. To mi ruwa ne da wani ɗa? Komi nashi ne. Kuma komin nan yadda yake so yake tabbata, babu mai canza ga yadda yake so, sai dai in ya ƙyale ga mashi'a ta kauniya kawai, yadda ya tsara dan a baka zaɓi. In ka ga dama ka yi abin ƙwarai, in ka ga dama ka yi abin da ba na ƙwarai ba, ya rage naka. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza walada. Har yanzu nan akwai wayanda su kuma da suka tashi bayan wayancan sun ce Isa ɗan Allah ne, Kiristoci, Yahuda sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Su ko mushrikan Laraba sai suka ce shi ko Allah ɗiyan da agare ba maza na agare ba, mata agare. Kun ji su kuma, wai mata agare. In sun ka taho sai su zaɓe maza su ce Allah shi adda mata, shi adda mata ɗiya. Kun san su suna ƙyamar ɗiya mata. Wai dan renin wayo abin da ba su suka jingina ma Allah subhanahu wataala. Dan haka ya bayin Allah, Allah subhanahu wataala abin da ma ya kusa ga wannan, Allah ya tsalkaku. Allah shi ya halicci kowa, Allah baya da buƙata. Yanzu ke da Allah ya ga dama yana son ɗa, ai ɗan Allah ya za a iya kallo ne ɗa? Ai wallahi na musamman na. Na musamman ne. Shi ne Allah ka faɗa muna wani wuri. Ku ga maganar da kuka yi, in ni ka son ɗa in riƙi ɗa, in ce ga ɗana ne, to zan halice shi halittar da ko gane ya gane ɗan Allah, ɗan Allah ne, ba kuka zaɓa ba. Law arada Allahu an yattakhiza waladan
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء.
Subhanahu.
سبحانه هو الله الواحد القهار.
Allah ya ce law arada Allahu an yattakiza waladan, da Allah ya so ya riƙi ɗa, lastafa mimma ya khluqu ma yasha, da ya zaɓi cikin abun da ya halitta irin wani abun da ya so sai ya ce shine ɗansa. Da Allah zai waɗi da kai ne, ba ku za ku yi ta zaɓowa kuna jingina ma, da Allah zai faɗi da kai ne ya ce wanga ɗana ne. Lastafa mimma ya khluqu ma yasha. Subhana, sai Allah ce tsarki ya tabbatar ma Allah, bai da ko alaka da wanda abin da ya kama da wannan. Huwa Allahul wahidul, shine Allah nan guda abin bauta, alqahar, marinjayi akan kowa, rinjayayye wanda ba taɓa rinjaya ta ba kuma ba a rinjayarsa. Dan haka ya bayin Allah, jingina ma Allah ɗa kafirci ne, jingina ma Allah ɗiya kafirci ne. Sannan na cewa ko ɗiya maza ko mata, kuma akwai waɗanda ka cewa mala'iku ɗiya ne na Allah, su ma sun kafirta. Don haka Allah bai da ɗa, bai da ɗiya, bai da kowa. Allah Allah ne, shi yana nan matsayinsa matsayin Allah. Don haka duk wanda ya ce Allah na da ɗa ya kafirta.
Alaramma, ba mu aya guda wadda ta nuna kafircin wanda ya ce Allah na da ɗa, da ana nuna mana lokaci yayi.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم، إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا.
Aje ta nan ɗauko laqad kafara.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Ya isa, an ce babu lokaci. Na farko, waɗanda suka ce Isa Allah ne dai sun kafirta, dan an ce ɗan Allah bayan Allahn, to ɗa ne na iya zama Allahn. Ina fata kun fahimci maganar. To waɗanda suka ce Isa ma Allah ne sun kafirta, kuma Allah ya ce waɗanda suka ce inna Allah thalithu salasa su ma sun kafirta. Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah, su ma sun kafirta. Ki ce Allah, Isa Allah ne ko Maryam Allah ce ko kuma Uzairu dan Allah ne ko Isa dan Allah ne, duka kafirci ne. Duk wanda ya haka ya kafirta, ya ta musulunci. Ya Allah, ka riƙe mana imaninmu. Ya Allah, ka riƙe mana imaninmu. Allah, ka kama hannayenmu zuwa ga abin da kake so. Allah, ka riƙe hannayenmu zuwa ga abin da baka so. Ya Allah, duk wanda auren ga kawa rayuwar shi albarka. Allah, duk wanda auren ga kawa rayuwar shi albarka, kawa zuriya te albarka, kawa zuriya te albarka. Allah wa mazajen ku albarka. Za mu kwannan sai gobe insha Allah. Sai dai akwai sanarwa kame in ba mai karanta tambayoyi. Insha Allah daga gobe 9:30 zuwa 10 muka fara karatu ko? Malama Soyeba akwai littafi da ta wallafa wanda sallah yake magana, yana magana ne kan raukanuwa da dai sauransu gwargwado. Wannan littafin idan an iya shi an iya sallah gwargwado. To ganin mahimmancin littafin sai muka nemi cewa yan uwa yadda suke taruwa haka ya kamata a zo a sa ma wannan majalisin a ƙara masa albarka. Wa'annan mintunan 30 ta dinga karanta littafin da boko aka rubuta shi, ta dinga karantawa tana bayanai, to za a amfani sosai. Kuma mun yi farin ciki da wannan tsarin, kuma insha Allahu za a fa'idantu. Insha Allahu malama za ta fara daga gobe, don haka a taho da wuri. 9:30, 9:30, 10 dot na yi shikenan sai mu dora tafsiri insha Allahu. Don haka kan wadda ta bari a barta. Malama, nawa kuɗinsa? 900 ko? To walfaru da gaggautawa, duk wadda ka buƙata ta saye don ta ji daɗin karatun, ba tsada, za arha. Ko kuɗin rabin anko bai yi ba, ko kuɗin rabin anko bai yi ba. Yanzu anko ta kai 10,000 yi, kuma haka ku sai kuna anko. To za arha, zabban za 900, zabban za arha 900, 900, 900. Don haka kowa ya ƙoƙari ya sayi, insha Allah gobe za a fara.